Duniya biyu mabambanta, kashi na ɗaya da takwas, wato 18. Bayan sun gama kwashe komai sun kai mota, sannan Walid ya ɗauki hijabi ya ba wa Ilham ta saka a hankali, ya ce, "Text me all that you need, zan aiko miki da shi." Murmushi ta yi, ya gyaɗa masa kai kawai ta yana wani ji da ita, ko dan ta haifa masa ɗa ne ko kuma ya ne. Ya buɗe mata ƙofa ta fita, suka jera tare tana tafiya a hankali har motan babanta da ta shiga ta zauna. Ya matsa gaba ganin Ammi ta zo. Baby ta shiga ta ba ma momi, suka rufe musu mota suka tafi. Ammi ta juya ta yi motar ta ba tare da ta damu da wani waye ba, banda Walid da ya tsaya cak a wajen. A hankali mom ta ce, "Mu tafi." Ya ɗaga ƙafa ya wuce ya shige mota suka tafi gida. Suka je ya ɓangaren flat ɗin shi ya kwanta kawai. Ya ciro wayar shi, namban Arham ya kira, har ringing uku ba a ɗaga ba. Ya masa ganin bai ɗauka ba ne ya sa masa saƙo, "Hi blood, I call you, no answer. Na san dai kana cikin fushi ne ko? Na kira ne in faɗa maka Khadija ta haihu, an samu baby boy, yaron ya yi kama da kai sosai. Sannan ka san wani abu? Ya ci sunanka, sunan shi Arham Walid Wambai. Blood, you mean a lot to me, you make my life colorful. I'm so sorry idan maganan da na maka jiya ta ɓata maka rai ka ji ta somehow. Kawai dai I was just trying to know what you have been up to lately. Sannan ina buƙatar in ƙara baka haƙuri kan abin da Ammi ta yi maka. Forgive us, take care. An jima zan zo." Ya tura masa saƙo haɗi da limshe ido. Daga nan bacci ya sace shi kafin ya yi nasarar ɗauke shi. Da misalin ƙarfe 2 rana ya farka, ya ji ƙarfin jikin shi, inda gajiya ne kawai ba wani abu ba. Ya tashi in daga wurin ya je gaban madubi ya tsaya ya kalli ƙwayar idon shi da gama gani har yanzu da sauran jini a ciki. Ya bar gaban madubi tare da tunanin idan ya fita anjima zai tsaya a famasi ya sayi maganin da zai sa jinin idanun shi nan ya washe. Banɗaki ya shiga ya wanka ya ƙara shiryawa, ya yi brush ya fito wardrobe ya ɗauko wasu kaya masu kyau, farin yadi mai taushi da aka masa aiki mai kyau ya sa, ya feshe jikin shi da turare, darduma ya ɗaura ya ɗauka ya yi sallah, sannan ya zura takalmi. Bayan ya ɗauki wallet ɗin shi ya fito side ɗin Ammi ya shiga, gaban shi na faɗuwa ya buɗe ƙofa ya haɗa ido da Ammi da ke zaune kan dogon kujera, hannunta riƙe da remote. Lokacin da ta ji zai shigo ta ji a jikinta ko me yasa oho. Lokacin da ta kalli ƙofar suna haɗa ido ta ajiye remote ɗinta ta tashi daga kan kujeran nan. Da ya shigo ɗakin ya maida ƙofa ya rufe ya ce, "Ammi, Ammi, please, dan Allah ki tsaya." Ina da sauri kawai ta kama tafiyarta. Ya bi ta kafin ya cin mata ta shiga ɗakinta ta saki don ba ta buƙatar ya shigo mata ɗaki. Tsayuwa a jikin ƙofar yayi ya kai minti 5 a haka kafin ya ce, "Ammi, dan Allah ki saurare ni, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri Amina." A hankali ya fara knocking ƙofar ta ya kai sau 10. Yana ya jima a wurin fiye da minti 10, ba ta da niyyar buɗewa ya sa ya wuce ya sauka. Dining ya zauna saboda shegen yunwan da yake ji. Kula ya buɗe, tuwon shinkafan da ya gani da vegetable miya ya zuba kawai, bai ci da yawa ba. Ya sha ruwa ya miƙe ya ɗauki key motar Ammi da ke wurin ya fice. Motar ta ya shiga ya zauna ya ciro wayar shi. Har lokacin Arham bai masa reply na saƙon shi ba. Ya tada mota, direba ya buɗe masa gate ya fita. Gaban gidan su Arham ya yi parking motar shi ya buɗe ya shiga. Babu kowa a gidan. Ya sallama ya shiga ƙofar falon mama inda ta amsa masa. Ta yi shiru, murmushi kawai ta sakar masa. "Walid, kai da baka ji sauƙi ba ne ka fito, ya ƙarfin jiki? Mamanka ta kira ni ta sanar da ni abin farin cikin da ya same mu. Allah ya raya ya ɗayyaba. Ya sunan yaron?" Ya yi murmushi ya ce, "Sunan shi Arham, mama." Wani iri ta ji jikinta ba kaɗan ba, ya yi sanyi, sanyin ma ƙarara, haka ya sa ta kasa magana. Lura da yanayinta da Walid ya ne ce, "Mama, ina Arham, ko baya gida ne?" Cikin fushi ta ce, "Oho masa, rabona da na sa shi a ido na kwana 3 kenan." Miƙewa da sauri Walid ya yi corridor ya shige ɗakinsa direct. Knocking ya yi ya kira shi da suna Blood, Blood, shiru. Haka ya sa ya tura ƙofar ɗakin ya shiga. Babu haske ɗakin sai duhu. Ya miƙa hannu ya kunna wuta, haske ya gauraye. Arham ya hango shi a kwance kan gado, bai lulluɓu ba, daga shi sai gajeren wando da kumburarren fuska suntum tsabagen dukan da ya ci, jikin shi duk tabo ne ga yanayin da yake ciki. Da sauri ya isa gaban gadon ya ce, "Subhanallah, me ya faru da kai? Waye maka haka?" Ya yi magana haɗi da ɗago Arham zaune. Tashi ya yana masa wani kallo. Da sauri Walid ya sauka daga gadon ya yi bayan shi, ruwan zafi kawai ya ɗauko ya sa tawul ya zo ya zauna kan gadon. Cike da tausayi yake matsa masa tamkar zai yi kuka.
Ya kai kan fuskar shi yana danna masa, ya ce, "Blood, I'm so sorry. I'm ashamed of abin da Ammi ta yi ta sa aka maka. Look abin da suka yi maka. Waɗannan mutane ba su da imani bare tausayi. Sorry, Blood." Yana magana yana gasa masa. Ajiye ruwan ya yi a ƙasa. Bayan ya gama ya sauko daga gadon, ya bi ɗakin da kallo wadda ya kaca kaca, ya ce, "Haba dan Allah, ka sha magani ne? Ka ci abinci ne?" Duban ɗakin ya bai ga maganin anything ba, ya sa ya ɗauki ruwa ya fito, sannan ya dawo kan gado. Hannun shi ya ɗora kan kafaɗarsa yana kallon shi kamar yadda Arham ɗin ke kallon shi. A hankali ya ce, "Haba, talk to me mana, Blood. Me ke maka ciwo? Wani irin abinci zaka ci? Let me go out and get it for you." Kafaɗarsa ya maƙe. "Please, faɗa mini mana, me ke maka ciwo yanzu?" Wani irin kallo Arham yake masa kafin a hankali ya kai hannun shi ya cire hannun Walid da ke kafaɗar shi, ya ce, "Halinka, Walid, na bani mamaki." A hankali Walid yake kallon shi ce, "Halina kuma, Blood, kaman yaya?" Dan murmushin ƙarfin hali ne ya subuce mishi, ya kai hannun shi ya share fuskan shi da har lokacin lemar ruwan da Walid ya gasa masa jiki yana kai, ya ce, "Kai da uwarka kun sa polisawa sun zo sun kama ni, sun mini mugun duka, shine yanzu zaka zo kana rawan jiki kana ban kulawa kamar baka san hakan ne ya faru ba." Ya sassauta muryar sa ya ce, "Blood, listen to me. I have no reason to lie a gare ka. Ko da can ban maka ƙarya ba, bare kuma yanzu in maka ƙarya. Believe me, ban san Ammi ta sa amma wani abu makamancin haka ba. A lokacin da na sani da ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai yiwu ba. You are my only friend ɗin da na sani a rayuwata a duniyan nan duka. Ba zan taɓa cutar da kai ba, no matter what. Besides, you are more than a friend to me. You are my blood, Arham." Taɓe baki ya, sannan ya nuna shi da yatsa ya ce, "Ku fa masu kuɗi ne. Za ku iya duk yadda kuka ga dama lokacin da kuka so, za ku iya yadda kuka so a lokacin da kuka ga dama. Listen to me, Walid. Ni kuwa zan gwada maka a duniyan nan akwai abin da kuɗinka ba za su yi maka ba. Ka dai ga mahaifinka yana da kamfani a ƙasashen waje da ya gina duka da nan Najeriya. Mahaifiyarka na da kamfaninnika da business da dama, amma zan nuna maka duk waɗannan kuɗin naka da suke duniyan nan da kuka tara ba za su taimake ka da komai ba, za ka gane kuskurenka." Walid ya shiru yana kallon idanun Arham, ya kasa tabbatar da abin da yake ji. Tsantsar tsana ne kaɗai a ƙwayar idanun Arham, wani iri yake ji tamkar zai yi kuka, ya sai kuma ya hana kanshi. A hankali yake kallon Arham sannan ya ce, "Arham, wannan faɗan da maganganun da kake yi, wai saboda na tambaye ka me kake yi da kuɗi, duk shi ya jawo wannan? Why do I feel kamar akwai dai wani abu a ƙasa kenan? Ba wannan ne matsalarka. Na kalli idanuwanka, abu ɗaya kawai nake gani, tsantsar tsana ne da ƙiyayya, ba komai ba. Me matsalarka? Me na maka? Me na taɓa maka wadda bai maka ba? What I have done to you? Please faɗa mini. Idan ban sani ba sai ka sanar da ni menene ke faruwa." Da sauri Arham ya nuna kanshi ya ce, "Friend? Ni ne friend ɗinka ko Walid? Ba zai taɓa yiwuwa in zama friend ɗinka ba saboda kai mai kuɗi ne, ni talaka ne. Suna ma komai, su yi controlling ɗinka, su yi waye naka duk yadda ka ga dama. Walid, za ka iya tunowa da how many times da kake mini ihu, kake min tsawa in your office, ka yi mini faɗa?" Hawaye Walid ya ji suna zubo masa sharshar. Hannu Arham ya nuna masa ya ce, "Ba kuka na ce kai min ba, tambayar ka nake, ka san how many times ɗin da kake mini ihu da hargowa a ofishinka?" Girgiza masa kai kawai ya yi kafin ya furzar da iska, inda ya sa hannu ya share idonsa, sannan ya nisa ya ce, "Wannan abubuwan duk da na yi maka ba su suka sa haka ba. Kuma na maka abin da na maka ba don cin mutunci ko kuma wani abu ba ne ya sa na maka haka. Abin da nake so ka fahimta, a wurin aiki, aiki za a yi. Haka kuma ina so ka sani, Blood, ka san ni sama da kowa, you know yadda na ɗauki aiki na. Idan dai a wurin aiki ne da gidan marayun nan, komai daban ne. Idan ya zo ta kan haka, to ba na son wasa kwata-kwata. Shi yasa idan har lokacin aiki ne, ya kamata ka yi aikinka. Tunda har aka a hakan ka ɗauki abin ka fassara shi, I'm sorry for that da abubuwan da na yi maka. Ni babu wani batun wai ni mai kuɗi ne or whatever I do it, ba haka ba ne. Saboda kawai ka kasance ka yi aiki yadda ya kamata ne, ka kasance motivating my staff to do more, to perform better. Idan aka zo kan aiki, to dole a yi aiki. Idan aka zo kan resources management, akwai two way Of motivating ɗin da za a yi a cikin staff. Akwai positive ɗin motivation kuma, sannan kuma akwai negative ɗin motivation. Na san dai ka gane me nake nufi. Komai da komai da ya faru, tunda haka ka ɗauka ka yi haƙuri. Ya ƙarishe magana a hankali, muryar shi ta yi sanyi sosai. Taɓe baki Arham ya yi sannan ya ce, "Gidan marayu, gidan marayu, gidan marayu, staff, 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 Mr. Dr. Walid Wambai, the chief CEO of gidan marayu ko gidan marayu da gidan nakasassu ko shine ba?" Ya tambayi Walid wadda ke kallon shi cikin yanayi na izgilanci. Ya yi murmushi sannan ya ce, "I will make you a promise. Zan maka kuma wannan alkawarin a gabanka. Duk abin da ka ci sai Arham ya ci, ko me ka so sai Arham ya so, duk abin da ka saka sai Arham ya saka, duk abin da ka hau sai Arham ya hau. Walid, kowane matsayi ka taka sai Arham ya taka shi ma. Sai dai last thing ɗin da zan faɗa maka shine is over between us." Da sauri Walid ya kalle shi ya gyaɗa masa kai don neman ƙarin bayani ya ce, "Ƙwarai kuwa, it is over tsakanina da kai, Dr. Walid Wambai. We should go our separate way. Yanzu haka maganar da nake maka, resigning letter na yana gidan marayunka, a duk lokacin da je za a baka. So don haka ka kama gabanka na kama gabana, daidai da ko yaya bana buƙatar ka a rayuwana, kar ka sake nema na. Haka zalika kuma koma menene, sile 5 kar ka ƙara baiwa mahaifiyata. Arham baya son ka, baya son ka, bai san da zaman ka ba. Kai ma ka min wannan alfarma ka kwatanta haka. Is over. We are not friends, we are not friends. Please ka tashi ka fice min daga ɗaki, sannan ka fice mana daga gida. Yau ya kasance rananka na ƙarshe da za ka ƙara zuwa gidanmu. Ka sa a ranka kar ka ƙara zuwa." Ko ƙwaƙwaran motsi Walid ya kasa daga inda yake. Hannu Arham ya ɗaga ya nuna masa ƙofar ɗakin shi ya ce, "Get out, I say get out." Tsawa ya daka mishi irin na cin mutuncin nan ya ce, "Idan kai ba maye ba ne, ka tashi ka bar min ɗaki, mara zuciya kawai, dolo." Walid sosai da sosai ke kallon shi kafin ya sauka daga gadon shi, idon shi sun yi ja, ya buɗe ƙofa a hankali. Mama da ya gani bakin ƙofa, murmushin dole ya ƙaƙalo ce, "Sai an jima, mama." Bai jira amsar ta bai wuce da sauri ya yi bakin gate ya bar gidan ɗin, inda ya shiga motar shi da wani irin gudu ya bar unguwansu baki ɗaya. Bin bayan Walid mama ta yi da kallo haɗi da cize baki. Baki ɗaya maganganun da suke yi duk ta je su, ita kanta ta damu. Tun ranan ba ta sa Arham a ido ba saboda fushin da take yi da shi, haka yasa ta ƙi zuwa duba shi. Wannan dalili yasa Walid na shiga ɗakin ta biyo bayan shi. Turo ƙofar ɗakin ta ta shiga, haɗa ido da ita da Arham yayi ne, yana ganin ta ya mai da kanshi ƙasa. A hankali da wani irin muryarta da ke rawa ta ce, "Arham, Walid kai ma wannan cin mutuncin? Anya Arham kai jini na ne kuwa? Ni na haife ka kuwa? Anya nono na ka sha kuwa, Arham?" Ta kama nononta ta nuna masa, ta fashe da matsanancin kuka har zuciyarta. "Wallahi, wallahi da a ce a asibiti na haife ka, da sai in rantse da girman Allah canza min kai aka yi, zan ce ba jini na ba ne, ba ni na haife ka ba. Amma a gida na haife ka, a gida na haife ka, daga ni sai ungozumar da ta karɓe ka." Ta fashe da matsanancin kuka haɗi da share idanunta tas da bakin zaninta ta ce, "Albasa ba ta yi halin ruwa ba, babu ta inda ka gado malam mahaifinka. Babanka malami ne, wa'annan manya-manyan malaman da suke garin Abuja waɗanda ake ji da su, almajiran ubanka ne, almajiran ubanka ne malaman da ake ji da su, Arham. Ubanka malami ne, kakanka malami ne, kai kuwa shaiɗani ne." Ta yi magana saboda tsabagen yadda zuciyarta ke tafasa. Cikin ihu da faɗa da ƙunar rai take cewa, "Arham, shin ka tuno da waye Walid a gare ka ko ka manta?" Tambaya ta masa da kallon shi ta ce, "Arham, ka ji tsoron Allah a rayuwarka. Kana ma sane da cewar Allah na nan kuwa? Kana ƙoƙarin tabbatar da cewa mutane ka ɗau mutum cewar haka daga rana, kana ƙoƙarin tabbatar wa mutane cewa ka ɗauki mutum daga rana ka maida shi inuwa, shi kuma ya maida ka rana. Arham, ka cika butulu kenan. Yanzu idan da a ce za ka tashi ka je safe ɗin nan, za ka rantse da Allah na kuma ƙara da cewa idan da akwai kayan da ka siya da kuɗinka, to In akwai bai wuce kala ɗaya ko biyu ba. Arham, baki ɗaya suturun da kake sakawa Walid ya saya maka. Yaron nan ya soka har kuka yake yi, kake masa ihu da cewa ba kuka zai maka ba. Matar shi ta haihu, ya sa wa ɗan shi sunanka, duk baka ga abin da ya maka ba. Da a ce Walid bai tsamo ka daga talauci ba, da har yau ayaba kake sayarwa. Arham, Arham, Arham. Mama ta kira shi har sau uku, ta rasa me za ta ce masa, ta fashe da kuka tare da cewa, ka ga yadda yaron nan idon sa ya taru ya tara jini saboda dukan da ka masa? Bai riƙe ka a rai ba, ya tako ya zo gare ka. Bara ka ji, ba zan taɓa bari ka wulaƙanta mai son ka ba. Wallahi, wallahi ba zan taɓa bari ka wulaƙanta wadda ya canza mana rayuwa da ni da kai ba. Ba zan taɓa bari ka wulaƙanta Walid ba, domin ka wulaƙanta yaron nan, ni ka wulaƙanta a duniya. So don haka ka ɗauki wayarka ka kira shi a gabana, ka sa handsfree don na ji, ka ba shi haƙuri, ka faɗa masa duk abubuwan da ka faɗa mishi wasa ne. Mama ne ta daka masa tsawa, ya ɗago da idanun shi shi ma da suka yi ja, ya kalli mama ya ce, ki haƙuri, ba zan taɓa kiran shi ba, kuma ki daina cewa ya taimake mu. Babu abin da Walid ya mana, Allah ne ya taimake mu, shi ne ya mana komai ba Walid ba. Don haka sai Allah, shi Allah haka yake abin shi, idan ya tashi taimaka maka zai nemo wani ne cikin bayan shi ya turo shi, tunda dai shi Allah ba zai sauko ƙasa da kansa ya baka kuɗi ba da hannun shi. Shi yasa ya ce Arham sai dai ya bamu ta wurin wani bawan shi ya yi amfani da wani. Don haka mama, ni Allah ne ya mini komai ba wani mahaluki ba, don haka ba wanda ya isa ya taimake ni. Shi ɗin banza, kuɗin shi na banza, me yake da shi? Idan ma ya ga asalin masu kuɗi guduwa zai yi ya ɓuya, domin irin su Tedola da dai sauransu. Shi ɗin me? Shi ɗin banza, don uban shi yana da kamfani a ƙasar waje, yana mana ƙafafa, yana ɗaga mana kafaɗa. Ba zan kira shi ba. Ya yi magana ran shi a ɓace. Rungume hannu mama tai tana kallon Arham kamar ta samu TV. A hankali ta ce, Arham, Annabi ya ce a kullum mu dinga kallon na ƙasa da mu ba na sama da mu ba, hakan zai sa mu gode wa Allah da kyau. Arham, tun ba yau ba nake karantar wani abu a tattare da kai, amma yau Allah ya bayyanar min da abin, na ji gaskiyanta. Ba komai ke damunka ba sai hassada da kake yi da Walid. Da sauri ya ɗaga murya ya ce, shi menene? Waye shi da zan masa hasada mama? Uban me yake da shi? Allah ya kyauta, kafin na gan shi na ga masu kuɗi dubu. Ni ma mama ki ma daina maganan wani Walid, ba na son jinta. Da shi da wannan matsiyaciyar uwar na bai ƙarisa ba. Wani lafiyayyen mari da ta zabga wa bakin shi ne ta cire slippers ɗinta ta dake shi da shi ta ko'ina, ta ce, ka ci uwarka Arham, tabbas ba ni na haife ka ba. Wannan baƙin halinka da baƙin zuciyarka, uwarka da ubanka ba su da wannan baƙin zuciya da baƙin halin. Waɗanda suka taimake ka kake zagi? Kai wani irin butulu ne a cikin butulayen? Arham, ni kake so ka ba wa kunya a duniyan nan? Duk da dukan shi da take bakin shi bai mutu bai ce, ko kashe ni zaki mama ba zan daina ba. Dama ba tun yau ba na san kin fi son Walid a kaina, ni da kika haifa. Walid saboda yana da kuɗi ya saya miki gida da mota, ga ki da janareto, ga sola, ga kayan abinci, ga kuɗin kashewa. Ba dole ba ki kashe ni saboda Walid, ba dai dan ni ba, saboda ba ni da kuɗi, ba ni da gidan marayu, shi yasa ba ki so na. Ba za ki ga abin da ni ma za ki ga abin da zan yi, za ki ga abin da zai faru. Ki ci gaba da duka na sai na daina numfashi. Ba dai kowa duka na yake akan Walid ba saboda shi ɗan gata ne a jebota. Ku ci gaba, ni kuma na muku alƙawari sai na yi ma Walid abin da dukanku ba za ku iya taimakon shi da shi ba. Wallahi kuwa ku yi ta yi. Ya ƙara miƙa mata kanshi don ta ji daɗin dukan shi. Mama dukan shi ta yi har sai da ta gaji. Sadiya ne ta shigo ta da gudu ta jawo ta ta yi waje da ita, tana haki kamar za ta mutu. Ta ce, Sadiya, ki bar ni na kashe yaron nan na huta, don ba ɗana ba ne. Sadiya, ki bar ni, Arham na so ya ci mini mutunci. Sadiya, Arham na so ya kunyata ni a duniya. Da wani idanu yake so na kalli mutanen nan da suka mana komai a rayuwa? Iya ta fashe da kuka. Sadiya ta rungume ta tana kuka. Mama, ki haƙuri, ki daina kuka. Cikin wani irin fushi Arham ya tashi ya finciki kin motar shi ya fice daga ɗakin ya bar su idon shi jajir. Wannan kenan daga cikin littafin Duniya Biyu Mabambanta a ɓangaren Arham da maman shi haɗi da Walid. Dai kun ji rikicin da ake yi. Walid kuwa ya rasa inda zai je ya ji daɗi a ran shi, ƙirjin shi na masa zafi da tafarfasa, bai san yaya aka yi ba.
Kawai ya gan shi a gidan marayu. Bayan ya faka motar shi ya fito, sai gaida shi suke yi, amma ya kasa amsa musu. Da sauri yake tafiya zuwa asibitin ɗin, direct ɓangaren da Widad take kwance ya nufa. Buɗe ƙofar kawai ya shiga, ya mayar ya rufe, yana kallon ta, bacci take. Ya je gadon da sauri ya zauna kan plastic chair a gaban gadon, ya kifa kanshi a gadon. Kuka ne yake cin shi tun a ɗakin Arham. Yana ƙoƙarin yin haka ya fara shashshekan kuka. Maganganun Arham sun masa ciwo ba kaɗan ba, sun shige shi kamar yadda Arham ya siffanta shi ba kaɗan kaɗan ba. Kenan duk shi ne haka. Kamar a mafarki ta ji ana kuka. A hankali sautin kukan yake kaiwa har dodon kunnenta, har can cikin zuciyarta, ƙoƙon ƙirjinta. Buɗe idonta ta yi kamar wacce ta firgita, ta kalli ƙofa. Kallon ko ina ta yi kafin ta kalli gefenta. Mutum ta gani a kife a kan gado, gashin kan shi na wani irin shining, sun yi silli silli tsabagen gyara da suka ji. Duk da bata ga fuskar shi ba, amma ta gane mutumin nan ne. Bargon jikinta ta yaye, ta ja jikinta a hankali, ta zauna tana kallon shi. Ta yi raurau da ido. A hankali ta ɗaga hannunta ta ɗora a kan shi. Jin hannunta da ke sauka a jikin shi ne da kuma danshin zufa a kan sumar shi yasa ya ɗago kan shi a hankali ya kalle ta da jajayen idanun shi da hawaye ya cika sosai. Wani irin kallon shi take yi, hankalinta ya tashi sosai ganin yana kuka. Ya kai ta kai hannu kan fuskar shi ta share mishi hawaye. Da sauri ta girgiza masa kai. Zuciyar shi na wani irin tsinkewa. Bai san lokacin da ya tashi daga kujera ya zauna bakin gado ya rungume ta a jikin shi ba tsamtsam. Fuskar shi na kuka ba kaɗan ba. Kuka yake ba kaɗan ba. Cikin harshen Turanci yake cewa, "Sabiha, baki san ni ba. Duka duka yanzu watanni 10 kika yi da sani na. A ɗan zaman da kika yi tare da ni, ki gaya mini, ni mutumin banza ne? Ina yin wasu abubuwan da ba su dace ba? Kowane decision zan ɗauka abu ne da zai kawo ci gaba da kuma raya wannan gidan marayu. Ana yawan cewa masoya ne suke abin da ba haka ba, masoya ne kawai irin couple ɗin nan suke break up. Ba a san cewa akwai friendship ɗin da yake lalacewa ba. Ban san ya abin yake ba, ban san me zan iya yi ba." Kuka ya sake sosai kan cikinta, wadda ya sa ta fara girgiza shi tana bubbuga kan shi alamun ya shiru. Ƙoƙarin magana take ta kasa. Kana ganin ta kasan ta damu. A hankali ya ce, "I'm so sad, I'm so sad. I don't know who to talk to. Ban ma san me na zo yi a wajenki ba bayan ba za ki gane me nake cewa ba." But crying a jikin shi anyway make me feel better. "I'm sorry na tashe ki daga bacci, ki yi haƙuri." Ya yi magana yana ɗagowa daga jikinta tare da tashi daga gadon nan. Ya jawo yana juyowa da sauri ba tare da ya bari sun haɗa ido ba. Hannun shi ya ji an riƙe gam, hakan ya sa ya tsaya cak. Dirkowa ta yi daga gadon tana riƙe da hannun shi, ta zo ta gaban shi a hankali tana kallon shi. Gani kawai yayi ita ma idonta sun yi ja. A hankali ta buɗe bakinta tana kallon shi. Ta kai sekon 20 tana ƙoƙarin maganan da za ta iya samu ya fito. Cikin siriruwar muryarta ta ce, "You are not a bad person." Ta yi magana tana ƙara kai hannunta inda ya kama ɗayan hannun nata ya riƙe gamshi ma. Sannan ta kalle shi ta ce, "You are a good man." Ta yi murmushi da ya sa hawaye suka zubo daga idonta, sai kuma ta washe baki ta ce, "And I love you." Ta sake masa wani irin yanayi, zuciyar shi ya buga, murmushin da ya sa dimple ɗinta suka lotsa. Wani irin ajiyan zuciya ya sauke. Ya san bata ma san me take cewa ba. Sannan this is not the first time ɗin da ake ce masa "I love you." Beside, Ilham ta sha faɗa masa kalmar nan a lokuta da dama, but yau da Sabiha ta faɗa masa sai da zuciyar shi ta kusan skipping out, like yana jin wani yanayi cikin diga-digan kanshi da jikin shi. Yayi nisa yana tunani ya ji an fisge hannun shi. Firgita kawai yayi ya farka, ita ne take jan shi. Zaunar da shi ta kan gado. Ga mamakin shi sai kawai ya ga ta sa hannunta a kafaɗar shi ta ture shi ya kwanta tana murmushi. Samun kan shi da kwanciya yana kallon ta yadda take kallon shi da murmushi kamar yau ya fara ganin ta. Abinda ake gwaji da shi kawai ta ɗauka kullum da yake kan durowa a wurin ɗin ta ɗauka in ya shigo yake duba ta. Ta makala a kunnenta da murmushi, sannan ta zo bakin gadon ta ware manya-manyan blue idanunta ta ɗora a kan hannun kan lips ɗinta tana kan ta ɗora hannunta kan lips ɗinta tana kallon shi alamun ya mata shiru. Ta kai setin ƙirjin shi Ta riga ta ɗora, limshe ido kawai da sauri yana sauƙi nauyar ajiyar zuciya jin hannunta a jikin shi ita kaɗai. She is doing it, tana yin shi ne kawai cikin wani yanayi, amma jin bugun ƙirjin shi cikin kunnuwanta ya sa ta wani irin zaro ido a tsorace, ta fisge abin daga kunnenta ta dariya. Ya tashi ya zauna a hankali, ita ma dariya ta yi, ta miƙa ta maƙe masa kafaɗa, ta taho da gudu ta faɗa jikin shi, ta ɗaura hannunta ta bayan shi tana murmushi. Wani irin nutsuwa ne ya shige shi, limshe idonsa ya yi tare da manna hancin shi a cikin gashinta. Murya can ƙasan maƙoshi ya ce, "I love you, I love you, Sabiha." Da sauri ta ɗago kanta tana kallon shi tare da alamun tambaya irin me ya ce ɗin nan. Bata san me ya ce ba, ta ji ya ce, bata ji me ya ce ba. A hankali yayi magana, har lokacin hannunta na kulle da shi ta bayan shi, tana kallon shi. Manyan ƙwayoyin idanunta farare ta sai kalla, wadda suka sauko masa da kasala da mutuwan jiki. Ya kai yatsan shi dungure kanta ya ce, "Ba zan maimaita abin da na ce ba. Kina kallo na da manyan idanunki da ba su daɗe da dawowa daidai ba." Washe baki ta yi kamar ta san me ya ce. Da Hausa ya mata magana yana kallon set ɗin white white haƙwaranta ya ce, "Let me go." Ya yi magana tare da kwance hannunta da ta ɗaure shi da shi ta baya. Kamar za ta yi kuka ta riƙe hannun shi. Da sauri ya karɓe hannun shi kamar mai shirin bata tsoro ce, "Stop touching me anyhow, Sabiha, babu kyau fa." Tashi kawai ya a hankali, ji kawai ta ya ɗaga ta, dukkanta ya ɗauke ta kamar wata ‘yar bebi. Da sauri ta zaro idonta, ta zaro ido tana dariya. Murmushi shi ma yayi anytime da ya ji, idan ya ji dariyarta in ya fito fili, abin na burge shi. Ya zaunar, ya maida ta, ya zaunar da ita kan gadon, ya ce, "Mara ƙiba kawai. Bara na je na duba me ya kamata a kawo miki na abincin rana, zan sa a kawo miki, okay?" Ta gyaɗa masa kai ta ce, "Okay," kamar yadda ya mata. Juyawa ya a hankali ya fara tafiya, ita kuma ta bi shi da kallo har bakin ƙofa ya kai, sannan ya sa hannu ya buɗe ƙofa, ya juyo ya zuba mata idanu. She really make ranar nan ta masa kyau. He was so sad da abin da ya haɗa shi da Arham, amma yana zuwa wurinta kamar ta sa cokali ta kankare masa fushin da ya zo da shi. Shegin murmushin da take masa ne ya sa kai ya fice, domin murmushinta yana shiga zuciyar shi tamkar zai tarwatse. Sosai da sosai gidan marayun nan ke gaida shi, yana amsa musu har ya buɗe motar shi ya shige. Yana shirin tada ta, wani security ya zo da gudu ta window ya bashi, ya ce, "An aiko maka da sako." Sai da ya karɓa tukunna ya wuce. Ya yaga ta envelope ɗin nan, ya ga takardar ajiye aikin Arham ne. Haka yasa ya ajiye ba tare da ya karanta abin da ke ciki ba, don baya so ya ji abin da zai dawo masa baƙin ciki da baƙin cikin da ya rabu da shi yanzu. Wannan kenan. Kafin dai mu rufe wannan ɓangare, washe gari da safe yana zaune a ofishin shi da MacBook a gaban shi. Ayyuka ne da yawa domin rabon shi da aiki tun da suka yi faɗa da Arham a ofishin shi. Ga system ɗin shi a gaba, amma ya kasa yin komai, ya kasa daina tunanin Arham. Tun da ya shigo ya fita ya kai sau takwas yana duba inda Arham ke parking na motar shi ko ƙofar ofishin shi, yana gani ina a buɗe, alamun ya zo, amma sai ya ga bai zo ba. Yana zaune kan kujera ya yi nisa a tunani, ya ji ƙaran wurin. Jin ƙaran ne yasa ya tashi daga kujeran da yake. Ta window kawai, windon ofishin shi ya tsaya, hannu ya sa ya buɗe labulen jikin window domin so yake ya ga baƙin da suka shigo gidan marayu a wannan lokaci da ko government official ba su shigo masa wannan lokaci. Ƙaran da ya cika wurin ne sai ka ce za su zo kama ɓarawo. Ƙaran siren ɗin da yake ji na jiniya ne yasa ya tozo. Mota biyu ne baƙaƙe suka shigo, jeep jeep jeep, sai kuma Marco Polo guda biyar suka biyo titin gidan marayun nan. A jere suka yi parking inda ya kamata suka yi parking. Bayan ya buɗe bayan motar ɗin ne gaba ɗaya, government official ne guda huɗu suka fito da baƙaƙen suit, suka wuce straight zuwa ofishin MD Walid suka shiga. Yana tsaye dai yana kallon su har suka ƙarisa shigowa. Mutanen da suke nan kuwa, me aka zo da Marco Polo a wannan wuri a gidan marayun nan, shi dai bai sani ba. Kuma first time ɗin kenan, in ma government official ne suna suka zo da Marco Polo. Faɗuwa gaban shi inda yana cikin tunani kawai ya ji ana knocking a ofishin shi. Kafin ma ya amsa, Baba Mani ya buɗe ƙofa cike da girmamawa ce, "Likita, kayi baƙi ma, su shigo ne? Sun ce wai daga ministry suke, wajenka suka zo." A nitse ya ƙariso ya zauna kan kujera haɗi da gyara zama, sannan ya ce, "Su shigo, Baba Mani." Inda ya fita da sauri kuwa da aka shigo da su dukansu, miƙewa Walid yayi ya ba su hannu da murmushi. Bayan sun gama gaisawa ne suka zauna. Ɗaya daga cikinsu, wadda shine babba, ya ce, Dr. Walid Wambai. To mu je zuwa kashi na gaba domin jin yadda za ta kasance da abin da ya kawo su.